Kalli fuskata mana.
Bari maganar ki. Kuma menene na sauraron ki.
Yanzu shi kenan. Da ni da kai a gidan nan kenan ka daina kallon fuskata? Mun daina haɗa ido da kai kenan kake nufi ko me?
Ki min uzuri. Zuwa wani ɗan lokaci. Ki bari in kore abin kunyar da na aikata tukunna don samu ƙarfin gwiwa. Saboda yanzu idan na ɗaga idona na kalle ki, idanuwana da kansu za su ce na zalunce su. Saboda idan na kalle ki za su iya kafewa kwata-kwata ma su daina gani.
Abu ɗaya tak nake son ka min.
Faɗi maganin ki koma mene?
So nake ka bani labarin Rashida.
Da za ki taimake ni, ki amince min da mun shafe duk wani labari da ya shafi wancan yarinya.
Gaskiya, ni dai ina son in ji labarinta. Don Allah ka daure ka faɗa min.
Me yasa ke son jin labarin Rashida?
Saboda a yanayin yadda na kalli yarinyar nan, tabbas ba halinta ba ne. Saboda na ga firgici da tsoro a tattare da ita. Wa'inda suka saba aikata irin wannan abin, babu ruwansu ko a jikinsu. Dan na zo na kama ta da mijina, hankalinsu ba zai tashi ba. Amma ita, na lura da ita hankalinta ya yi mummunan tashi akan abin nan.
Hakikanin gaskiya, Rashida ba ta taɓa aikata kwatankwacin abin da muka aikata. Don kafin ta amince da ni, sai da muka yi ta sa'insa da ita. Kuma ni ne mutum na farko. Badi'a, don Allah don Annabi mu bar wannan maganar da Allah.
Munafunci dodo ne tun da yana kai ƙarshen mai shi. Mu ɗau fuskar addini don wata rana ba al'ada ba.
Ina son in san inda kuka haɗu da ita. Ya aka yi har ta zo gidan nan?
Ki haƙuri mana. Ki daure mu bar magana. Mu shafa tarihin yarinyar nan tun da kin ce kin yafe min. Idan har kika ci gaba da yi min tambayoyi a kanta, wallahi zan yi tunanin cewa baki yafe min ba ne.
Na yafe maka har abada. Amma kawai ina son in sani ne a ina kuka haɗu da ita. Don Allah ka yi haƙuri kada ka fita. Kawai so nake in san inda kuka haɗu da ita. Me kai mata, me ka faɗa mata, yaya aka yi ka ja hankalinta har ka kawo ta cikin gidan nan, cikin ɗakinka?
Idan na faɗa miki za ki daina min maganar ta har abada?
Insha Allah ba zan ƙara yi ba. Promise.
Lokacin da na karɓi kwangilar aiki na ɗakunan ɗalibai wanda yake a jami'ar tarayya na Dutse, a lokacin na haɗu da Rashida. Wani lokaci da yunwa ta dame ni, masu kawo min abinci ba su kawo da wuri ba. Sai na je wajen wani cin abinci da ke cikin makarantar wanda ake yaban abincinsu sosai. A wajen na fara ganin Rashida.
Nawa ne kuɗi na?
35.
Transfer ne.
Okay. In kira miki account? Ko kina da shi?
Bari ya buɗe sai in tura ni.
Okay.
Ko da kuma.
Gashi ki cire kuɗi na ki haɗa haɗa na.
A'a wallahi ka bar shi.
A'a, bakin ciki zaki mun na samun lada?
Da dai ka bar shi, a hakan ma Allah zai baka ladan niyya.
To a wani hadisi?
Hakan na ji ana faɗa a gari.
Kin ga malama, ki bar ni in samu dahir, kada ki haɗa ni da sashi faɗa.
Na gode.
Ba damu.
Yanzu kana da mata har da ɗa? Kuma shine kake so ka ɓata lokacinka a kaina?
Au, ɓata lokaci nake yi? Maganan ki fa tana nuna kamar ba za ki taɓa auren mace mai mata ba kenan.
Ba haka nake nufi ba, amma dai gaskiya zai yi wuya.
A to ai in dai wuya zai yi ba wai yiwuwa ne ba zai ba. To ki bar ni in gwada. Saboda ni dama komai a rayuwa bana son a ce na samu cikin sauƙi. Ko da kuɗi ne kuwa, ballantana mace irin ki mai daraja, nagarta, kyau.
Kai dai.
Ni ne?
Ka iya jan hankalin mata.
Ina na iya jan hankali? Ni daga baki ɗaya rayuwata ina ganin ke ce mace ta biyu da na taɓa gwada jan hankalinta. Daga ke sai matata. Me kike karantawa ne a makarantar nan?
Computer science.
Ah, masha Allah. Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya.
Amin.
Insha Allahu zuwa gobe ina kan hanya. To, na gode. Sai Allah ya shigo da ni. A gaishe min da su Amira. All right, to. Love you too. Na gode, sai na dawo. Ina fatan dai wannan wayar da na yi baki ɗauke ta a nufin cin fuska ba ko?
Me yasa zan ɗauke shi a matsayin cin fuska? Matarka ce fa.
A to ai kin san wasu matan tun daga waje suke kishi da matar da take cikin gida.
Ai ba ni ya kamata in kishi ba, ita fa ya kamata ma fa ta kishi.
Idan har Allah ya nufa aurena da ke, Rashida, ina tabbatar miki da cewa sai dai ke ki kuka da ni, amma ba dai da Badi'a ba.
Wasu matan fa ba a gane halinsu sai an shiga daga ciki.
Na san komai akan Badi'a. Mace ce mai haƙuri da sanin ya kamata. Kuma tana amfani da iliminta na addini sosai. Don kullum tana tunasar da ni. Ta san cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bai wa ɗa namiji dama ya yi aure har biyu, uku, har zuwa huɗu.
Idan za ka yi adalci kenan.
Au, Allahu akbar, ashe ke ma kin haddace shafin. Kamar yadda sauran mata kuma kowace ta haddace shafin da lambar ayar ma. Saboda na yanke shawarar ba zan aure ta ba.
Me yasa?
A baya na zaci idan na tashi aure ba za ki damu ba, ma hankalinki ba zai tashi ba. Amma da na tashi miki maganan aure cikin hikima, sai na fahimci irin amsoshin da kike bani. Kamar suna nuna cewa muddin na yi aure, to ba za ki taɓa samun nutsuwa ba.
Amma abban Amira, ka san cewa ba zan taɓa hana ka aure ba ko?
Na sani, amma Badi'a, na fahimci idan na yi auren hankalinki ba zai kwanta ba.
Gashi kuma kana son ta sosai.
So, so sosai? Ke kaɗai nake yi wa so sosai. Amma idan kika ce ina son aurenta, na yarda da hakan.
Ai in baka son ta ba za ka iya cewa za ka aure ta ba.
Ki yarda da ni. Irin son da nake miki ba zan iya kowace 'ya mace ba.
Me dalilin ta na zuwa har gidan nan?
Rashida tana so na sosai. Kuma bayan na ɗauke ƙafa, ta damu matuƙa. Kullum kira da saƙo akan dan Allah tana son ganina. Ƙarshe dai ta ce min kawai za ta zo Kano. Kawai don ta gani ta juya a ranar. Da farko na zaci ba za ta iya ba. Amma kwatsam kawai sai ta kira ta ce min ga ta a Kano. Shi ɗan da ya haddasa haɗuwana da ita tun farko, shi ya jawo ta Kano kawai don ya cimma manufarsa.
Amma kuma baka hana ta zuwa ba.
Wallahi ban san dalili ba. Na so na yi hakan, amma kuma wallahi sai na ji ni ma kaina ina son ganinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifina ne.
Kuma sai ta zo.
Tana zuwa kawai sai shi ya ci gaba da saƙa min abubuwa. Ƙarshe dai, astaghfirullah. Me kike nufi?
Tsantsan zafi gubar so mai saka kukan masoya.
Assalamu alaikum. Rashida?
Eh.
Yanzu ki faɗa min me ya same ki?
Ba komai, Umma.
Ba komai? Da an tambaye ki kice ba komai, ki ba da haƙuri to kar ki fara, kar ki bani haƙuri don ba zan ɗauka ba. Tun da kika dawo daga Kano, abincin kirki baki iya ci ba? Eh? Da can a zauna da ke a yi wasa, a yi dariya, a yi raha, ba abin da ba a yi da ke, amma yanzu tun da kika dawo sai dai ki kulle kanki a ɗaki, sai dai ki leƙo ki koma, ki leƙo ki koma. Au, kukan ma kike yi har yanzu?
Ni ban yi kuka ba.
Ba kuka kike yi ba, kar ki rena min hankali bana. Ga idanunki duk sun kumbura. Kin ga, faɗa min me ya faru.
Na ce miki babu komai, Umma.
Ba komai? To shi kenan, idan ta yi tsami, maji. Amma ni zan so ki faɗa min ko ma menene. A matsayinmu na iyayenki akwai rawar da za mu taka idan wani abu zai same ki. Kuma babu wanda zai miki addu'a ta je da wuri kamar mu iyayen naki.
Ba babu komai fa.
Ba komai har yanzu? Ko kuma dai ƙawar taki ce dai kike tausaya mata rashin lafiyarta tunda kin ce bata mutu ba.
A'a.
Kar ki rena min wayo mana. Wannan wani irin rashin hankali ne? Ki canza min gaba ɗaya a cikin gida, yanzu kuma in shigo in ga kina kuka, ki ce min ke babu abin da ya same ki? Kin ga, ni uwarki ce. Idan ma kin gaya min abin da ya same ki baki faɗi ba. Ko wani laifi kika yi, zan iya baki shawara kuma zan iya kau da kai mu ga yadda za a yi a taimaka miki. Amma ki zo ki zauna da an tambaye ki umma a girgiza kai ki ce ke ba abin da ya faru, na gaji.
Umma, dan Allah ki haƙuri.
Ki ga ki daina bani haƙuri, kina da damar rufe sirrinki. Aikin banza aikin wofi, ana tambayanta ta ce ba za ta faɗa ba. Ai, haba.
Har yanzu baki kwanta ba?
Ido na biyu, ban yi bacci ba.
Zaton ki ni bacci nake yi? Kawai so nake ki bacci. Shi yasa ni ma na kwanta kamar baccin nake yi. Me kika duba a wayata?
Baka taɓa tambaya ta ba idan na taɓa wayanka. Hasali ma baka ɓoye min password ɗinka. So ban san me yasa ka min tambayan nan ba yau.
Haka ne. Na san ba kya min bincike a wayata. Amma dai da Allah ki daure ki samu ki bacci.
Insha Allah zan yi bacci. Bari in shiga bayan.
Badiyata.
Babu tamkarki, ke ɗaya ce cikin ruhina, tanadin kaina ke naiwa, ba zan canza ba.
Ke, idan za ki ci gaba da canza min yanayi da kuma raba hankalinki da tunani, to kai ki daina zuwa kusa da ni kina zama, ki tafi can.
Please, Aunty Rashida, wai menene matsalar? Ni ma na lura tun da kika dawo daga Kano ɗin nan ba, yadda kika bar gidan nan ba fa a haka kika dawo.
Kyale ta, kar ta faɗa mana duk abin da ke damun ke, tafi can ya cinye ki, kar ta gaya mana komai, rabu da ita.
Umma, don Allah ki yi haƙuri.
Ba zan yi ba. Kawai ki ware gefe sai lokacin da kika dawo cikin hayyacinki, sannan sai ki fito mu zauna mu ci gaba.
Umma, ko za mu faɗa wa Abba?
Ato.
Akan me za a gaya masa?
Saboda kin ƙi ki faɗi gaskiya.
Shikenan. Ni fa daman ba na so hankalinku ya tashi ne.
Eh, mu kuma muna son hankalin naki ci gaba da tashi ko? Eh to, je ki.
Umma, a ranar da muke dawowa daga Kano, motar da take gaban mu ce ta yi hatsari. Kuma mutane da yawa suka mutu a cikin motar, baki ga gawawwaki ba. Tun daga lokacin hankali na ya tashi, kuma saura ƙiris motar mu ta faɗi.
Ke, ki mun shiru, ƙarya kike yi. Ai, aikin banza aikin wofi. Ai, ha da Allah.
Aunty Rashida. Ita fa mahaifiya mahaifiya ce. Ita ce ta haife ki, ta rene ki tun muna yara. Don haka ta san ƙaryarki na farko da kika fara yi a duniya. Kuma ta san ƙaryarki na shekara 7. Ta san ƙaryarki na shekara 10. Ta san ƙaryarki na shekara 15. Kai, ƙaryar da kika fara yi a duniya da kika girma ma yanzu haka ƙaryar da kika fara yi ta sani. Don haka idan za ki fito ki faɗa mata gaskiya. Ni ma na bi uwata. Mun bar ki ke kaɗai.
A dawo lafiya.
To, Allah ya sa.
Ya Allah.
Amira, sai na dawo ko? To, amin amin. Ki samu ki yi baccin koyaya ne don Allah.
Insha Allah. Amira, raka abbanki.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Rashida.
Na'am, wace ce?
Badiya ce da Mustapha. Amma don Allah kada ki kashe wayan nan. Ina so zan yi magana da ke mai muhimmanci.
Badiya, wallahi ba zan iya magana da ke ba.
Don Allah ina son ki min kwatancin gidanku a Dutse. Amma wallahi babu abin da zai kawo ni sai alkhairi.
Gidanmu kuma?
Eh.
Don Allah, ki yi haƙuri, kada ki tona min asiri.
Tona miki asiri kuma? Ai tona miki asiri kamar tona wa kaina ne. Don Allah ki yi haƙuri, zan kawo miki ziyara.
Ki ji tausayi na. Kada ki zo. Ba zan iya haɗa idanuwa da ke ba.
Ai tun a ranar na yafe miki. Amma har in kina son in manta wannan abin, to ki taimaka min, ki yi haƙuri in kawo miki ziyara.
Ki taimake ni, ina so ke da mijinki ku nisance ni.
Ki dai yadda da ni kawai ki min kwatance.
Zan tura miki saƙon tes.
Na gode, ina jira don Allah.
Me za ta zo yi a wurina?
Amma zai sake mai wani zanen ko? Duk da dai wannan ɗin ma ya yi ƙoƙari sosai gaskiya. Yallaɓai.
Yallaɓai. Ha, ina ta magana tun ɗazu amma kaman baka tare da ni.
Gaskiya dai bana tare da kai. Abin da za a yi, ka je kawai, zan sake neman ka.
But sir, amma aikin is emergency. Kuma kai ka ce a yi aikin nan a gama shi da wuri. Me yake faruwa?
Eh, ni din ne, amma dai ka yi haƙuri, zan sake neman ka.
Ko akwai abin da yake damun kai?
Akwai.
To koma meye ma dai, Ubangiji Allah ya canja maka da mafi alkhairi.
Amin summa amin.
Sannan kuma in akwai wani abin ka nemi ni mu yi magana.
Ok, to.
Bye.
Sannu.
Yawwa, sannu. Ina Amira?
Amira tana Islamiyya a yau.
Oh, haka dai fa.
Yanzu shi kenan in ka dawo gidan nan mun daina yin yadda muke yi da kai. Ko?
Ba haka ba ne. Idan kika ba hankali za a kai wurin.
To shi kenan dai yanzu ka tashi ka je ka yi wanka, ga abinci can na yi, ka zo mu ci.
A ki bar ni tukunna, ina so zan ɗan yi kallo, akwai abin da nake son gani.
Me yasa? To, na ji, ina zuwa ne. Baban Amira, da Allah ina neman izini gobe insha Allah ina son zan je wata ziyara.
Ina ne wajen?
Ni dai kawai izini nake nema a wajenka, ba sai ka san inda zana ba.
Ina so ki bani tabbaci guda ɗaya kafin in baki izini. Ki tabbatar min da cewa inda za ki je ɗin alkhairi ne zai kai ki, kuma ba za a samu ɓacin rai a wurin ba.
Kai ma ka san Abban Amira, ai sharri ba zai taɓa fidda ni ba. Alkhairi ne zai kai ni, kuma ina da tabbacin cewa inda zani in Allah ya yarda ba za a ɓata min rai ba.
To amma wajen dangi ne ko ƙawaye?
Abban Amira, kawai izinin ka nake nema, ba sai ka san inda zani ba.
Ba damuwa to, na baki dama.
To na gode.
Mummy da raka.
Ke ma aikin san tare za mu tafi, babu inda zan je in ƙyale ki. Kin ji?
Wa alaikum assalam. A'a. Wai har yanzu bata gama girkin ba ne?
Ni ma tambayan da nake ta mata.
A'a. ‘Yan mata adon gari.
Ita ba na amsa, wai ta zo za mu gaita.
Wai ni ban tambaye ki, wai wace irin ƙawa ce wannan? Da kike taima wannan hidiman. Duk cikin ƙawayenki bana jin akwai wacce ta kai Khadija, amma baki taɓa maka ita Khadijan irin abin da kike wa wannan ƙawar taki ba.
Ku dai kawai ku bari in ta zo za ku ganta.
Amma har yanzu ai baki saki fuska ba yanda na saba gani. Kuma sai ƙoƙari sai shirye-shiryen tarbarta kike yi, yaya haka?
Ko dai jira dai kawai ta zo.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, barka da zuwa. Sannun ku da zuwa. Ai tun ɗazun ƙawarki take ta shirye-shiryen zuwanki. A'a, ashe da 'yan rakiya aka zo. To ya sunan nata?
Sunanta Amira.
Ah, Amira, an sha hanya, to zo ku shigo ku zauna. Sannun ku da zuwa. Eh, kawalli kawalli.
Ina wuni, Hajiya?
Lafiya lau. Alhamdulillah, ya kuka baro gida?
Wallahi lafiya.
Sannu.
Yawa yawa.
Ai na zata ma sai azahar za ku ƙaraso.
Ai sammako ne, saboda yau nake son na koma. Kullum ina ta cewa zan zo zan zo, na ce bari dai yau in taso in zo domin in goge laifi na. Dama kin ce ban taɓa zuwa wajen ki a Dutse ba.
Eh, gaskiya kin yi ƙoƙari. Mu shiga cikin ɗaki ko?
Ta.
Nasir.
Na Umma.
Wannan ba ƙawar Rashida ba ce.
Ni ma na fuskanci haka.
Don tun da ta shigo ban ga shauƙi da murnan shigowan ƙawa a tattare da Rashida ba. Tun da Rashida ta dawo daga Kano, ni ban gane mata ba. Kuma ita wannan ɗin kaga daga Kano take. Ku sa ido kan zuwanta ya haifar da wani abu, don Allah.
Insha Allah.
Ina jin ka. Malam, zuciyata a cike take da damuwa. Hankalina ya tashi. Wallahi malam, ji nake kamar in mutu kawai in huta saboda wannan abin kunya da na aikata.
Subhanallah.
Wallahi malam, na rasa ta yadda aka yi na aikata wannan mummunan abu. Ba halina ba ne. Kuma ban san yaya aka yi ba har wannan abin ya zo ya faru ba, ban kuma taɓa kawo raina cewa zan iya aikata.
Subhanallah, subhanallah. To kai Mustapha, ai wannan abu da ya faru da kai, da sai ka bar ma kanka kawai. Ka bar wannan sirri daga kai sai iyalanka, sai kuma ita wanda ƙaddaran ya faɗa mata. Me yasa ka kira ni har kake gaya mani wannan labari?
Malam, na kasa samun nutsuwa ne. A kullum sai na ji kamar mala'ikun da suke zagaye da ni suna yi min kallon yau ga wani wanda ya taɓa cin amanar matarsa, wanda take bin dokokinsa kuma take kiyaye dukkanin abubuwan da ya shafi aurensu. Dole ce ta sa na kira ka malam, saboda na san sirri na ba zai taɓa fita daga wajenka ba.
Gaskiya ne. To ai Malam Mustapha, su mala'iku suna karɓan umarninsu ne daga Allah Subhanahu wa Ta'ala kamar yadda ya umarce su. Ba haka su suke aiki kamar irin tunaninka ba. Su kansu mala'iku idan suka ga bawa ya saɓa ma mahaliccinsa kuma ya yi nadama ya dawo ya tuba, to su ma karan kansu sukan yi farin ciki ne da irin nadaman da ya yi. Kar ka manta, a cikin Kur'ani mai tsarki, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana wata aya ƙarara inda ayan take bayani wanda duk ya saɓa ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ko kuma kuka zalunci kawunanku akan wani abin da Allah ya ce kar a yi, sai ka tuna ko kuma kuka tuna da Allah yana kallon ku, kuka yi nadama da abin da kuka yi, kuka tuba da wannan zunubi da kuka aikata. Shikenan, shi Allah mai rahama ne, ba kamar mu ba ne, ba ruwan shi, nan da nan sai ya yafe maka. Mala'ikan kuma da ke rubuta zunubi na hannun hagunka, shi ma nan da nan sai ka ga ya share wannan laifi da ka yi.
Astaghfirullah. Malam, ka ga amfanin zuwan naka kenan.
Eh, gaskiya ne. Yanzu mun samu kanmu a wani yanayi, a wani zamani. Ba za mu ce duniya ta lalace ba, tana nan yadda take.
Sai dai jama'an da ke cikinta ne wasu suka lalace. Yau an wayi gari, za ka zo ka gaya wa malami irin matsalolinka, wasu laluranka, wasu sirrinka, shi kenan malamin kuma sai ya je ya ta yayata ka a gari, kowa sai ya ji wannan sirri. Amma ni, insha Allahu, wannan magana ka ɗauke ta daga ni sai kai, in ka ji ta a waje, to daga wajenka ne, ba daga wajena ba. Ni kuma Mustapha, wannan abu da ka yi a zahirin gaskiya, ina da yaƙini, ina da kusan tabbacin ma kai Allah ma ya gafarta maka. Sannan ni wannan abu da ka yi ba ƙaramin sha'awa ka bani ba, ka burge ni ƙwarai da gaske.
Ka gafarce ni malam. Amma ta ina mutum wanda ya aikata laifi irin wannan zai burge ka malam?
Ina son ka sani, akwai fa mazaje wa'anda a kulliyomin suna zaluntar matansu, suna cutar da su, amma ba su yin nadama, ba sa tunanin ma wai suna cutar da su. Amma kai yanzu har kana nadama na abin da kai.
Eh to malam, ai watakila asirinsu ne bai tonu ba.
Wannan abu ina so ka sani, akwai mata da yawa wanda su sun sani, sun tabbatar mazajensu suna cutar da su, amma suka yi shiru, suka ba su da Allah, sai in an je ranar hisabi. Kuma wannan abu da ya faru da kai, ka sa a zuciyanka wata ƙaddara ne kuma mai kyau wanda ta faru da kai, kuma da fatan in Allah ya yarda, tun da ka yi nadama, na tabbatar ba za ka sake maimaita wannan abin da ya faru ba.
Shi ne na farko kuma na ƙarshe insha Allah malam.
To wannan abu, ni yanzu shawarar da nake so in baka, ka koma ga matarka, ka saki fuskanka, ka dinga samun lokaci kuna fira da ita, kana kyautata mata, ka nunka kyautata matan da kake, ka nunka, ka nunka, in Allah ya yarda wata rana sai ka ga kamar ma ba a yi ba.
To malam.
Allah ya ce amin, Allah ya amin, amin.
saka da Na gode.
Amin. To a ci gaba da haƙuri.
To insha Allah.
Eh, na baka lafiya.
To malam.
Na baka lafiya. Yawwa. Don Allah a ce ina gaishe ta.
Za ta ji insha Allah.
A gaishe ta da kyau ne.
Insha Allah za ta.
Ka san tsufa. Kafan dai.
Ki haƙuri ki daina wannan kukan. Insha Allahu na yafe miki. Sai dai gaba ɗaya mu roƙi yafiya gun Ubangiji kuma.
Har yanzu baki gaya min me ya kawo ki gurina ba.
Na san tsakaninki da Mustapha akwai soyayya mai ƙarfi. Kina son sa, kuma shi ma yana son ki. Tun farko dama burin ku aure. Kar ku bar wannan abin ya wargatsa abin da kuka daɗe kuna tanaji.
Ban fahimce ki.
Rashida, so nake ki zama matan Mustapha. So nake Mustapha ya aure ki.
Ba zai yiwu ba. Ban san da wace fuska zan ci gaba da kallon ki ba. Duk sanda nake yi wa Mustapha, wallahi ba zan iya auren shi ba.
Rashida, in har kina son in manta da raɗaɗin da ke cikin zuciyata, in har kina so in manta da abin da ya faru tsakaninki da ke da Mustapha, ina son ki amince mu da abin da na zo miki da shi. Shi kaɗai ne zai iya goge taban da ke cikin raina, in daina tunanin da abin da ya faru cikin ƙwaƙwalwata.
Tabbas babu mace irinki a duniya an taɓa giya. Ban taɓa tsammanin irin wannan halaccin daga gare ki ba. Har lokacin da na bar gidanki, tunani nake yi. Ban san wace fansa za ki ɗauka a kaina ba. Bayan kyautatawa da kika mun, ki rufa min asiri, sannan kuma yau ki zo min da wannan magana.
Rashida, in har kin tuna da duka alkhairin da na miki, To ni ma ina son ki taimaka ki amince da abin da na kawo miki yanzu.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum. Muna gode wa Allah mai kowa mai komai da cikin ikon sadakar da sai raya mu wannan yammaci na Juma'a, 2 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, 17 ga watan 7, miladiya shekara 2026, da muke tafsiri a wannan masallaci na marigayi Alhaji Ali Mai Jama'a. Muna fata Allah gafarta masa. Ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, kafa almarhum alaihi a Sheikh Ismail bin Zakariya. Muna fata Allah ji kan malam, jagororin mu Allah ƙara musu taimako. Wannan yanayi da muke ciki na damuna, alherin ciki Allah ba mu. Abin da yake ciki na damuwa, rushewar katanga, tashin kwano, share gona, Allah ya kiyaye mu. Wanda Allah ya jarraba da su kuma Allah ya musu mafita. Muna nan a cikin Suratul Baqara. Mala ya ce summa Aqaba ta'ala ba da tafsir ahkami sawm. Sai Allah ya ƙarin bayani bayan ya rarrabe bayani daki-daki kan hukunce-hukuncen azumi, wa ma ta'allaka bihi, da abin da ya rataye da azumin, min zikirin du'a, ila ambaton addu'a, wal itikafu, da itikafi. Sai ya karanta tilka hududullah. Ko karanta ko ba mu ƙara samun wancan shekaru wala to mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Mala ya ce walamma kana nahyu an akli amwalin nasi ba'dhum min ba'din kaffan an shay'in. Lokacin da ya kasance hani ga cin dukiyar mutane sashi ga sashi kamewa ne daga wani abu, mithlul kaffi sa'im anil muftirat, misali yadda mai azumi zai kame daga cin abin da zai karya azumi, haka kuma kamewa kar mutum ya ci dukiyar wani. Atba'ahu bihi, sai Allah ya biyo da wannan bayani, kamar yadda mai azumi zai kame ba zai ci abin da zai karya masa azumi ko ya wani aiki da zai karya masa azumi ba, haka mutane ake so su kame kar wani ya ci dukiyar wani ba tare da shari'a ba. Faƙala shine Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum, ya ku musulmai, kada ku ci dukiyar ku sashi ga sashi, ai la ya'kulu ba'dukum mala ba'd, kada sashin ku ya cinye dukiyar sashi, amma bil batili, da ƙarya, alharamu shar'an, ga haram na shari'a, kasarika, kamar sata, wal ghasbi, da ƙwace, kazalika rishwa, haka kuma cin hanci, wal hidayatu lil qudati, da kuma kyauta da ake wa alƙalai, wal ummali fil muhkama, da kuma kyauta da ake wa ma'aikata a ma'aikatar kotu ko shari'a, wa ra'isul ummali fi sharika, da kuma ba da kyauta da ake wa shugaban ma'aikata a kamfani, wal mudiru bil maktab, da shugaba da ake wa kyauta a ofis, wa gairihim, da wani wannan, mimman lahu sulta fi amakinihim, da duk wanda yake da iko a gurbinsa. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ku ɗauka imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar sashin ku ya ci dukiyar sashi da ƙarya. Wa qala ta'ala wa ma atitum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah. Da abin da kuka bayar na dukiya dan ya karu a cikin dukiyar mutane, Allah ya ce ba zai karu ba a wurin Ubangiji. Wa fi hadisin akhrajahu Abu Dawud fi sunanihi an Abdullah bin Amr qala la'ana Allah ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rashi wal murtashi. Manzo Allah ya tsine wa mai cin hanci da mai ba da cin hanci. Mai kabare ya ce mai cin hanci? Cin hanci shine mutum ya ba da dukiya Don ya ƙwaci haƙƙin wani, don ya ƙwaci haƙƙin wani. Ka ba da kuɗi don a danne haƙƙin wani a baka, shine cin hanci. Allah ya kiyaye. Saboda haka an haramta, amma Allah ya tsine wa mai ba da cin hanci da mai karɓa. Wa fi hadisin akhrajahu al-Bukhari fi sahih wa Muslim fi sahih anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amma Allah ya da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, man ittaqa shibran min al-ardi, wanda ya yanki ɗani guda na ƙasa, ɗani shine tsakanin babban yatsa da matsakiyar nan, shine ɗani. Wanda ya yanki ɗani guda na ƙasa zulman, da zalunci, ma'ana ya tura gamba saboda damina ta yi ta kauce, ya ƙara kunya ɗaya a gonar maƙocinsa, ko wanda ya zo ya sayi fili 50 by 50, ya gina 50 by 50, sannan ya fito kan hanya ya baranda a ciki, shi ma ya shiga abin. Ka san abin da muke yi, musamman mu a arewacin Najeriya, ba ma ƙare ƙa'ida. Idan ka sai fili aka yi beacon 50 by 50, za ka shigo cikin beacon ɗin ne akalla kamar ƙafa ɗaya, can ma ƙafa ɗaya, nan ma ƙafa ɗaya ko ɗaya da rabi, sai kai ginin ka a ciki. Amma wani akan beacon ɗin ma zai ja layi, kuma ya ja nan ma akan layi, sannan ya zo ya sa muku ƙaton dutse a filin da ba nasa bai, kar ku wuce, wai gaban gidansa. Ba kyau. In gida an filinka ne 50 by 50, in ka zo gini kai 40 by 40, ka bar kafa 10, wannan naka ne. Amma ka zo ka gama shi yasa a wata jiha da wani gwamna ya hau, ana so ya babbar hanya, sai gwamna ya hau kan tractor da za a yi rushe. Idan an zo gidanka sai a ce kawo takarda, certificate of occupancy ka, ma'ana takardar cewa filin naka ne. Saboda haka za a duba a gani a filin an ce filin ka 100 by 100 ne, sai a satin sai a ja 100, a sake ja 100. Ga wanda ya fito fili, ka shiga filin hukuma, ko gidan sama ne sai sa a rusa, tunda ka ƙetare ka'ida. Domin akwai cin iyaka. Shi ne manzo Allah ya ce duk wanda ya ci iyakar wani, ko gida ko fili, ya rusa. Da da ake zaman lafiya, musamman mu a nan Gombe, abin da yake ya fi tafiya shine katanga ce, amma ta maƙocinka ne, kuma kai ma ka sani. Saboda haka ran da zai aiki sai ya sanar da kai za a yi aiki, sai ka bar shi ya shigo, in yaɓe zai yi mata yaɓe. Amma a cikin gidanka ne, amma katangar tasa ce. Ai da maza ana haka saboda dana akwai amana, amma yanzu ba a iya yi. Ko kuma an yi irin na daɗin, sai wani ya zo ya ce daga baya ce katangar tasa ne. Allah ya kiyaye. Saboda haka duk wanda ya ci iyaka, tawaqahu Allahu iyyahu yawmal qiyama, Allah zai nade masa shi wannan abin ranar tashi alkiyama, min sabai ardi, daga ƙasan bakwai, tun daga wurin, ba ɗani ɗaya ba, to tun daga wurin har ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har ƙasan bakwai, sai a dora masa ranar tashi alkiyama. Ko na ƙasar duniya kawai aka tono ba zai iya ɗauka ba. Yana ana nuna mana abin yana da muni, karka ci iyaka. Allah ka sa mu gane. Saboda haka, haka a gona, idan damana ta yi yawa, ita wannan gamba da ake sa a kan iyaka, idan shanu suka tura ya ta ƙara matsawa. Kafin haka ankara sai ka samu maƙocinka ya shiga kunya huɗu a gonarka. In kai magana ce ga gamba nan, alhali gamba in damuna ta yi aka ɗan tura tana matsawa.
Amma da ba shanu ba ne, sassaƙa ake.
To.
Sassaƙewa zai yi, ya cinye su daga cikin gonar, sai ta ƙara matsawa, sai ta
Sai ta koma can. Allah rufa asiri. Wala tudulu ay tulqu wala tusri'u wa tubadiru ala al-amwali ila al-hukam. Kada ku yi gaggawa ku ɗauki dukiyar mutane ku kai wa hukumomi, liyu'inukum ala ibtali haqqi, dan su taimaka muku a cinye haƙƙin wani. Yanzu na karanta wani cin amana da aka yi. Mutum ne yana da kuɗi, yana da jari, hannaye yana mai ɗin yana da su.
Sai ɗauko ƙaninsa, suna mu'amala da shi har aka saba da shi a kasuwa. Sai Allah ya wa yayan rasuwa. Da yayan ya rasu ya bar ƙanne, ya bar 'ya'ya guda biyu ne, ɗaya namiji ɗaya mace. Lokacin da ya rasu, ɗan nasa babba yana jami'a. To shi wannan tunda an san shi akan dukiya, ya je ne nemo takarda da za a kai banki a cewa na ya mutu, waye waye duka ya karɓa. Sai ya ɗebe kuɗi da suke account ɗin yayan, sai ya mayar account ɗinsa. Duk wani abu da sunan ya san da ya canja, ya mai da shi sunansa. Sai zama ga yaro ya gama jami'a ba aiki, ga ƙanwarsa makaranta ya gagara ba a iya biya. Yaro ya je ya samu babbansa, ya ce masa ya taimake shi ya ba su wani abu daga cikin dukiyar gadonsu. An ce yana zaune a falo yana cin 'ya'yan marmari. Ya ce babanku ba abin da ya bari, kafin ya mutu duk cinya kuɗi bashi ma ake bin sa. Hasali ma ni ma san da na sa kuɗi na don biyan basussukansa. Wannan wadata da kaga ina ciki dukiya ta ce, ba ta babanku. Ya koma, sai an kwana biyu uku zai ɗan ba su abinci, yana ka ba su abinci sadaka. Yarinya makaranta ya gagara. Ƙarshe dai suka yi ittifaki da shi da uwarsa cewa ya je ya nemi haƙƙinsa kawai. Ya sake zuwa ya samu babban nasa ya ba shi kuɗinsu. Ya ce kada sake zuwa gunsa, babansu bai bar ko kobo ba. Aka shiga kotu, ya ce ya ba da cin hanci ya nasara. Aka sake shiga wata kotu. Ana cikin wannan hali ne sai Allah ya haɗa shi da irin lauyoyi da masu ƙoƙarin kare haƙƙin talakawa. Ya zo ya gaya musu. Aka tsaya musu, sai suka koma bankin da baban yake ajiya. Tunda yana da ranar da baban ya mutu, suka ce a ba su statement na account na wannan ranar na wancan shekarar. Aka ba su, ga miliyoyin kuɗi ya bari account ɗinsa. Kuma ya rubuta takarda ya ce idan ya mutu a cikin a cire kuɗi miliyan 10, yana da filinsa a gina masallaci. Kaga wanda zai ce a cire miliyan 10 a kuɗinsa a gina masallaci yana da kuɗi da yawa. Da ita yaro ya kawo lauya ya shiga, aka shiga kotu, Allah ya taimaka alƙali ya tsaya, sun yi sun yi su kare, lauyoyin wancan mai babba sun yi sun yi su kare, abin ya gagara. Aka karanta cewa ran da ya rasu abin da yake account ɗinsa miliyan kaza ne. Kuma ga takardar wasiya da ya bayar cewa in ya mutu a cire miliyan 10 a kuɗinsa a gina masa masallaci sadakatul jariya. Ƙarshe dai Allah ya taimaka aka ƙwace wa yaro kuɗi. To kaga ina girma. Babbansa ne ba. Yanzu hali da ake ciki ke. Allah kare. Saboda ku ba da dukiyar zuwa ga ƙwace haƙƙin wani, auta haƙiƙi batilin, ko ku tabbatar da wani abu na ƙarya. Shi alƙali baya halatta haram kuma baya haramta halal. Alƙali yana hukunci da abin da aka faɗa a zahiri ne. Musulunci shi ya kawo a ɗau lauya. Ɗau lauya. Wani bai iya magana ba. In ya je kotu da gaskiya sai alƙali ya ɗaure shi. Dan a kotu a yaren alƙalai, idan alƙali ya ce kai azalimi ne ko, in ka ce alƙali ni ba azalimi ba ne, alƙali zai tura ka gidan yari ko sati 2. Saboda kai ba azalimi ba ne, ke yanzu alƙali ne azalimi. To kaga sai ka iya zama zuwa kotu. Ba a zuwa kotu ko kana sauraron kaya ka ɗora kafar ka ɗaya kan ɗaya, baka isa ba. Akwai ƙa'idoji na shari'a, wani bai iya magana ba. To shi ne aka ce to a nemi wanda ya iya magana ya kare. Kaga abin da aka samu lauya ke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa shari'a. Shi ne jagoran shari'a a duniya da adalci. Saboda haka ya ce ku sani fa muna amfani da zahiri ne. Wanda ya fi ɗan uwansa iya magana ya ƙwace haƙƙi wanda muka fahimta a maganarsa muka bashi wanda ba nasa ba, ya sani fa yana cin wuta ne. Wata rana Sayyidina Ali yana khalifa, ya yi wata tafiya, sai rigarsa ta bayansa sai ta faɗi, bai san ta faɗi ba. Wani Bayahude ya biyo baya ya samu riga, Ya ɗauka ya sa ya shigo da ita cikin gari. Sai da na Ali ya gani ya ce, ai wannan riga ta ce. Ta ba taka bace, rigar ka kuma a jikina ta ya? To yanzu ya za a yi? Ce mu je gun alƙalin ku, ji bai Yahudi. Aka je gun Shuraihul Qadi, shine alƙali. Ya ce, ya amiral mu'minin, wannan riga ta ka? Ya ce to ina hujja? Ce shi da ya san tasu ce, ina ta faɗi? Ba shi. To kai bai hude, wannan riga ba? Ya ce ta wace. To daman idan an zo shari'a, a gunwa kayan yake, shi mai kaya sai ya nemo hujja da zai kwato kayansa. To sai na Aliyu ce babu. Alƙali yanke hukunci, ya ce to a riga ta ka ce bai hude. Har an fito za a fita, sai bai hude ce a dawo. Sai ya karɓi kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya ce na yadda addinin ku akwai adalci, wannan fa shugaban kasan ku ne, kuma rigarsa ni a jeji na same ta kan hanya, amma tun da riga tana guna bai da hujja, an bani riga. Ya ciro riga ya miƙo sai na Aliyu, sai na Aliyu ya gamo shi ya rungume shi, ya ce na baka ni kuma har abada, ai musuluntar ka ya fi rigar. To shine shari'a, shine shari'a. Saboda haka duk wanda aka yanke hukunci, ka san abin ba naka ba ne, amma ka fi iya magana ko abin a hannunka yake ka karɓa, amma Allah ya ce to ka sani ba kana cin wuta ne, ka sani ba kana cin wuta. Ai kowa ya sani ko ya mawaƙi ya ce kowa gyara ya sani, amma kowa ɓata shi ma ya sani. Allah ya kiyaye. Saboda haka alƙali bai halatta haram, bai halatta halal, bai haramta haram. Abin da ya ji iya magana shi ake ka. Allah ka samu gani. Biha, da wannan dukiya, ai burkumata ya ai bai kamata da'awa biha batilin, da tsaye da hujja akan ƙarya, kawo ƙarya. Wani wata gona wanda ni ma na noma ta, amma da aka zo cin iyaka sai wani ya cinye iyaka. Da muka zo ba an raba gado, muka zo sai aka ɗauko wani tsoho ya fi shekara 70, ba ya iya tsaya, hannunsa ma rawa yake haka. Ya ce ai gonar ta wancan ne da ya ci iyaka. To me abin tada jijiyar wuya? Ta waye? Suka ce ta yaron Alhaji wane ne. Shi Alhaji, yaron Alhaji wane shi ya sai da gonar, mahaifinmu ya siya a gunsa. Daga baya Alhaji wane ya ji labari, ya ce to tun da an yi ciniki da ya yarda. Na ce ina Alhaji wane? Suka ce ya rasu. Ina shi yaron nasa? Ya rasu. Ina mahaifinmu da ya siya? Ya rasu. To me zai saura? Sai na ce to sau su yaran iyayensu ku yi haƙuri, an cire fili biyu ne, so suke mu je kotu. Amma je kotu za mu iya shekara 3 muna shari'a. To amma akwai kotun da ake yankewa nan da nan, mu bari za a je can, shi kenan ka huta. Saboda an shiga shari'a sai ya wuce wata 3, shekara 3 ana shari'a, ba abin da za a kuma kai ta wahala a hana ka aiki. Za ka yi zuwa alƙali ce abokin shari'a ka bai zo ba, ka je sai ranka ba. Ko an zo alƙali ya ji shaidunku, ya ɗaga shari'a sai nan da wata 4. Allah sawai. Aw bil amwali rishwa, ko ku ba da dukiya don cin hanci, a ɓaci haƙƙin da ba naku ba a bawa a baku. Ilal hukami, ku ba zuwa ga masu hukunci, ta kulu don ku ci, bitahakkum, da hukunci da za su mukun nan, fariƙan, wani yanki, min amwalin nasu, na dukiyar mutane, mutalabbisina bil ism, kuna cuɗanye da zunubi. Duk wanda aka ɗau haƙƙin da ba nashi ba aka ba, ai san ba nasa ba ne. Saboda haka ya san abin da yake ci wuta. Wa antum ta'lamuna, Allah ya ce alhali ku kun sani, annakum mubtiluna, cewa ku ƙarya kuke yi. Faman famin hadha yu'lamu, mala ya ce daga wannan ne ake sani, anna hukumal Hakim, lalle hukuncin mai alƙali, la yuhillu haramun, bai halatta haram. Alƙali ya hukunci da iya magana da aka yi, shikenan aka karɓi mai haƙƙin mai haƙƙi a wurin mara iya magana, aka ba wanda ba nasa ba. To shi alƙali bai halatta wannan abun ba, ka an ba naka ba ne ya kai ka sani. Wala yuharrimu halalan, kuma bai haramta halal. Wa inna ma mulzamul fi zahir, yana da zubta abin da yake bayyana ne. Ka san Ashek Abubakar Muhammad Gumi alƙali ne Har sanda ya zama shugaban alƙalai ma a arewacin Najeriya. Wa ismu alal muhtalifi, zunubin da alƙali ya yi ba naka ba ne, ka iya magana, ka kawo shaidun ƙarya aka mallaka ma, to kai ma ka san zunubi ne, kana cin zunubi. Wani a jihar nan kusa da mu ya yi gwamnan kuɗi, amma sai ya sauka, sai irin gonakin nan wasu su sun tafi Sudan, babansu ya tafi Sudan ya bar katuwar gonarsa. Can daga baya ɗaya daga cikin 'ya'yan ya dawo zama a garin, za su noma gonar. Sai wani lauya ya zo ya ce ai wannan gona ba tasu ba ne, ta wancan tsohon ma'aikacin bankin. Ya ba tamu ba, an kai ƙara har kotu. Da aka zo kotu, wancan bai zo ba, lauyansa ya zo. Wannan shi kuma wanda yake babansu ya rasu yana Sudan, ya zo noma gonar babansu, ya dawo gida, ya ce su ya zo shari'a bai ga wanda ya kawo suka kawo ƙara ba. Ta ai ga lauyansa, ya ce kai lauyansa ne? Ce shi yake tsaye madadinsa. Ya ce to shi kenan, gonar da muke shari'a a ciki bishiya guda nawa ne? Lauya ya shiru. To gonar tana ta ina da hanya ne? Lauya ya shiru. To kunya nawa ne a gonar? Ba amsa, lauya bai sani ba. Ya ce to alƙali, ni ina da magana, ni wanda muka yi ƙara zai ƙwace mana gonar nan ba shi ne wanda in ya ɗau takarda ya balakwace sai a ce kuɗi ba ne? A ce shi ne mana. Ya ce to duk abin da yake zana a takarda suka zama kuɗi bai ishe shi ba, sai yanzu gonar marayu talaka yake so ya ƙwace. To ina shaida wannan kotu mun bar masa gonar har abada. Ne wancan takardu da yake sa hannu ba za a yi balakwace ba, ba ita ce naira ba? Nan ka ciro naira akwai sa hannun gwamnan banki, in bai sa hannu ba sai a ce forged. Allah sauri. Saboda haka ita shari'a alƙalin magana yake ji kuma ya ga waye ya fi kawo hujjoji sai a baya. In an kira ka shaida, Qur'ani ya ce ka ji. Wala ya aba shuhada'u idza ma du'u. In an kira ka da ni ba ruwa na aka je. Alaba shi ka ba da mai shaidan dan gabar da gari. Wannan makocinsa, wancan ma makocinsa, kuma sun je ƙara, kuma shi ne shaida. Ya ce to shi ya rasa yadda zai, sai wani ya ce a kaje, amma ka tafi da rakenka. Ka tafi da rake. Alƙali ya ce to ka ji abin da wane ya ce da wane ya ce. Ya ce ranka daɗe, lokacin da suke wannan magana ma asali ni ina shan rake. Alƙali ya ce to kai ba za ka karɓi shaidar ka ba. A to mai shan rake ana karɓar mai shan rake in ya gasa ɗin nan, miƙa masa hannu, ko rijiya za ka jefa zai miƙa. Saboda haka ba shaida. Amma ba kyan mutum ya ƙi ba da shaida cewa ina tsoro, ko kuma wane ya ban kuɗi zan faɗi rashin gaskiya. Allah kiyaye. Kar ku yi haka saboda ba kyau. Su manta kala siyaku, yanzu an gama maganar cin hanci a ɗauka kawai alƙalai don a toshe bakin wasu. Sai tsarin magana ya koma ila bayani ahwalin nas, zuwa ga bayanin halayen mutane ba da itinaqal islam, bayan sun karɓi musulunci. Fa innahum ya'tuna bi as'ila, mutane suna zuwa da tambayoyi, turshiduhum fi hayatihim al-jadida, wanda za ta shiryar da su a wannan rayuwarsu sabuwa ta musulunci. Wani ya taɓa zuwa ya karɓi musulunci, muna kasuwa shagon mai mai ce zai musulunta. Aka fara bashi ƙa'idar musulunci: in ka karɓi musulunci yanzu daga da azumi ne za na manta, daga yanzu ba za ka sake cin wani abu ba sai bayan magariba. Ya ce to a dakata to. Dama akwai robar ruwa, ya ɗauki kofi ya cika ya sha, sake cika ya sha, ya dawo ya ce to yanzu ka ya zo sha shirya a bashi musulunci. Ya to da bai sani ba, aka ce ba shan giya ba kaza, daga yanzu kuma za ka kame azumi ba ramuwa, amma ba za ka sha ruwa ba sai bayan yi sallah magariba. Sannan ya karɓi musulunci. To idan mutum ya bar wani addini ya dawo musulunci, to akwai ƙa'idodi wanda yake a musulunci wanda bai sani ba. To dole zai dinga tambaya don me? Don ya gane. Wa rubbama sa'alu su'alan ma wasalu ila maqami fahmi. Da yawa za su iya tambaya tambayar da Fahimtar su bata kai wajen ba. Fahimtar su bata kai wajen ba. Fala yastafiduna al-fa'idata al-maqsuda. Saboda haka ba za su fa'idantu fa'idar da ake nufi ba. Fa ba da ta'ala bi tawjihi, sai Allah ya fara fadakarwa annahu idza arada sa'in, cewa wani yana so ya tambaya, an yas'ala, ya tambaya, fa yas'al sawa su'alan yanfa'uhu, to yi tambaya da za ta amfanar da shi, tambaya da kai za ta amfana. Wa yastafidu bihi fi dinihi, kuma ya fa'idantu da tambayar addininsa, aw fi duniyahu, ko a rayuwarsa ta duniya. Faqala, to shi yasa Allah ya ce:
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Sai Allah ya ce yas'aluka, suna tambayar ka ya Muhammad, ya ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anil ahilla, game da jirajiran wata ko jariran wata, ko jam'u hilal, jariri. Lima tabdu daqiqa, tambayar su me yasa wata yake farawa dan siriri, summa tazidu, sai ta karuwa, hatta tamtali unuwar, har hasken ta ya cika, daren 14 ta zama ƙwallo. Summa ta'udu, daga nan kuma ta sake fara komawa baya, kama ba da har kamar yadda ta fara, tana raguwa ta koma siririya kafin ta kare. Wala takunu ala halin wahidatin kashams, ba ta kasancewa hali guda ɗaya kamar rana. Me yasa? Tambayar su kenan. To a lokacin tunda su sabbin musulmai ne, ko an gaya musu ma fa'idar ba ta da amfani gare su, ba ta da amfani gare su. To sai Allah ya ba da amsa ga abin da ya fi amfani gare su. In sun tambaye game da jirajiran wata, kul, ka gaya musu, hiya mawaqitul linnasi, lokuta ne na mutane, ya'lamuna biha awqati zar'ihim, da watannin mutane suke sanin lokacin shukarsu, kuma tajiruhum, da lokacin kasuwanci. Yanzu mai fi tafiya? Kayan feshin gona, taki, ba su bane? In ka je layin yadi sai ka samu suna ta hamma. Teloli kama ya ka samu banda bacci ba abin da suke. To ba zai yi dinki ana ruwa? Sai dai aure, sai dai ango ne ko. Wa iddata nisa'ihim, kuma da watanni in sun mutu suka da ake sanin iddar mata. Mace mijinta ya rasu yau 2 ga wata, ta shiga ta kaba yau. Idan wancan Rabiul Awwal ya kama 2 ga wata, watan ta ɗaya. Rabiul Sani 2 ga wata, watan ta biyu ko. Jimadal Ula 2 ga wata, watan ta uku. Jimadal Saniya 2 ga wata, ta cika wata 4, sun ta ƙirga kwana 10. Da watan musulunci ake. Zakka ma lissafi da watan musulunci ake, ba a yi da January ba Allah. Zakka da watan musulunci ake lissafi. Idan kana cire zakka da watan January, February, to kana shiga haƙƙin bayin Allah, kana shiga haƙƙin bayin Allah. Mu a musulunci wata 29 yake ko 30, ba mu da mai 28, ko ba haka ba? Ya wasu kuma a January, February akwai mai 28, akwai mai 29 wata shekara, akwai mai 31 ma, ko ba haka ba? Saboda haka kwanakin shekarar musulunci ba su kai yawan kwanakin shekarar bature ba. Idan an samu shekara 10, to a na musulunci, a na bature shekara 10, na musulunci zai zama wani shekara 11. Duk shekara akalla za a sami kwana 11 akalla. Allah ka samu gane. Saboda haka suna tambayar ka, to ga aikinsu.
Ali yahussu iddatal mutallaqa almutawaffa anha zawjuha, don su ƙididdige lissafin matar da mijinta ya mutu ya batta iddata. Ita wadda mijinta ya mutu kafin musulunci ya zo, idan mace mijinta ya mutu, sai su sa ta a ɗaki mai duhu, su sa kwado su kulle, su danne kwadon ko su kulle da kuba, ba za a buɗe ba sai ta shekara a ciki, ba wanka, ba wanki, ba yanke farce. Za su dinga mika mata abinci ta taga,